Yana yin sallar walaha, amma ƙarfe 7:30 yake yin ta saboda ƙarfe 8 yake tafiya wajen aiki. Shin hakan da yake yi ba laifi?
Eh to, idan ya danganta da yanayin lokacin. Kamar yanayi irin lokaci na yanzu da ake sallar asuba da wuri, ake sallar asuba kamar 5:15 haka. A rana tana fitowa ƙarfe 6:03. To daga ita sallar walaha ana yin ta ne daga lokacin da fitowar rana ya wuce da kamar minti 15. To lokacin ne ake fara iya yin ta. To kaga yanzu wajen kamar 6:20, 6:18 za a iya yin sallar walha. Amma yanayin zai iya canzawa yayin da zai zamanto ana sallar asuba kamar ƙarfe 6 da wani abu, rana kuma ta fito wajen 7 da wani abu. To kaga a cikin irin wannan ba lallai ya zamanto a lokacin za a iya yin nafila ba. Saboda haka sai a rinka dubawa ka'idar da mutum zai bi shine idan a kalanda ko kuma agogo ko app aka nuna a inda yake rana tana fitowa wani lokaci, to ya ƙara minti 15 akan wannan.
Na'am, shikenan.
Daga lokacin nan sai ya fara sallar walha. Amma ba zai yiwu ka ce gashi a bisa agogo ka tsayar da shi ba, saboda yanayi yana canzawa. Lokacin sanyi daban, lokacin zafi daban, lokacin damuna daban, bazara da sauransu.
bazara, Na'am. Malam, sannan halaccin yin sallah a guraben aiki, misali in ya zamanto a wajen aikin yana da natsuwa, ofis, har ana da lokacin da babu umala ko kwastomomi ko abokanan hulɗa, mutum zai iya yin?
Eh, zai iya yi. Zai iya yi, tunda ita sallar walaha ma an fi so a yi ta lokacin da hantsi ya ɗago sosai, kamar irin wajen 11 ɗin nan, lokacin 10 ko 11, lokacin ake so, lokacin aka fi so a yi sallar walaha, kamar yadda ya zo a hadisi, salatul awwabina hina tarmudul fisal. Sallan masu yawan komawa ga Allah, wato sallar walha, shine lokacin da wato ɗan ƙaramin ɗan maraƙin raƙumi suke tashi suna barin rairayi na rana saboda walhata, saboda wato safiya ta soma zafi, ya zuwa ga inuwa. To kaga shine lokacin da aka kiyasta da kamar a yanzu irin wajen wato ɗaukakan walaha ɗin, ɗaukakan rana sosai, kamar irin 10:30, 11 ɗin nan.